Saboda tsarguwa ya tsargu, ya tsargu ba gaskiya. To haka suke, duk sa'in da wata aya ta sauka sai su tsargu, saboda ba mutanen kirki ba ne su. Sai hatin alaihim humul adu, Ubangiji su ne makiya, ya ce su ne makiya, fa'azarhum, kiyaye su, an atalahumullahu, Allah ya halakar da su, anna yufakuna, duk inda suke, duk inda suka juya.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Idan aka ce da su ku zo wajen manzo ya nema muku gafara, lawwau ru'usahum, sai su lankwasa kansu, wato irin abin nan na yara naki. Eh, to shi suke yi. Fara'aitam yasudduna, zaka ga wato suna toshewa, wato koko suna bijirewa addinin Allah, wa hum mustakbiruna, alhali su suna cikin halin girman kai. Na.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Duk ɗaya, ka nema musu gafara ko baka nema musu ba, Allah dai ba zai gafarta musu ba. Yanzu wanda aka kai ta kai aka ce annabi ma in ya nema masa gafara Allah ba zai masa gafara ba. Ai, Allah kiyashe mu da munafunci. Yace inna Allah la yahdi al fasiqin, Allah baya shirya mutanen da suke fasikai, wato masu fita a bulan biyar Allah. To ka kai musu? Eh, to ai kenan da abin da na gaya maka. Kar fa kai mun shirme in sha ruwa in zo muna bata da kai, gaskiya fi sabilillah. A to yi kenan, je ka, eh, to mu je ka, yi kenan. To.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Allah ya sauwaƙe.
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Su ne suke ce wa junansu kada ku ciyar da waɗanda suke wajen Rasulillahi, muhajiran nan da suka zo ba su da komai, kul kuka ba su, kul kuka ba su kayan ku, kar ku ba su abinci, ku ba su abinci su zo su wata rana su fada ku su karkashe ku. Hatta yan fallu, har sa gaji saboda yunwa su warwatse su bar shi shi kadai. Walillahi khaza'inu samawati wal ardi, Allah ya ce to ba su san cewa taskokin arzikin sama da ƙasai na Allah ba ne? Walakin al munafiqina la yafqahun, sai dai munafikai ba su san haka ba. Na'am.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Wato an je Bayan ma'aiki ya je yaƙin da ake cewa da shi Banil Mustalik, waɗansu mutane ne, to da su a ciki, kuma ba yaƙin komai suke ba, su ne suke cewa la'in raja'na ilal Madinati, in mun koma Madina, la yukhrijanna al'azzu, wato buwayayye a cikinmu ya fitar da wanda yake ba buwaye ba. Ilal Madinati la yukhrijanna al'azzu min hal azal, wato maɗaukaki a cikinmu ya fitar da makaskanci, wato su ne maɗaukaka, amma almuhajiri ne waɗanda suka yi ƙaura saboda Allah, su ba su isa komai ba a wurinsu. Walillahi izzatu, to duk mai wani da'awar ma yana da izza ko yana da wata ɗaukaka, kowaye shi, izza ai ta Allah ce ma, Ubangiji ce, ai ta ce, ba ta kowa ba ce. Walillahi izzatu, izza da buwaya da ɗaukaka ta Allah ce, amma Allah sai ya girmama manzon, sai ce wali rasulihi, ya ce izza ta manzon Allah ce, ya kara da mu mumune, ya ce walil muminina. Amma yaushe za mu zama muna da izza? Za amilna bil iman, sai mun yi aiki da imani kamar yadda sahabban annabi suka yi a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya bayyana, me ba a faɗa ba, a kashe shi, a kore shi, a yanka shi. Amma mulkinsa sai da ya haɗa da ainihin wato gabas mai nisa a cikin zamanin sahabbansa. Dan a zamanin Sayyidina Umar aka ci gabas, aka ci gabas mai nisa. Eh, aka ci ƙasashe da yawa irin su Tashkandan nan, su waɗansu ƙasashe duk a sannan aka ci su tun wannan lokaci. Eh, to har ma annabi ce wata da Suraƙatu ya bi shi, sai ya ce, ya Muhammad, ba zan sake bin ka ba, amma ka bani amana. Ba kuma zan bi mutanen da suke neman ka in ce ai ba kai wajen nan ba. Sai annabi ce da ya Suraƙatu, me za ka ce idan ka shiga taskar Kisra ka ɗau warwaransa na sarauta ka sa a hannunka? To kamar fa kai ne a ce za ka je ɗakin sarauniya ka ɗaukan bin nan ka kifa a kanka. A sannan haka ne, domin a sannan ba wani mulki da ya fi na Rumawa da ainihin na Biladul Ajam, su ne sarkin Kisra. Sai ya ce, a wa zalika ya kuni ya Muhammad, hakan ko za ta kasance? Hakan aka yi. Da musulmi suka je suka kai yaƙi a Farisa, sai da ainihin ya zama yana nan da rai a duniya, suka kori kafirai bayan sun ɓuɓɓuya a cikin gidan, aka fasa su, aka kore su. Ya zo ya tadda ainihin warawaran na Kisran a ajiye, ya ɗauka kuma ya sa a hannun nasa. To, ya ce sadaka Rasulullah. To sannan ya yi imani, ya shiga cikin musulmi. To, ya ce izza ta Allah ce, ba ta kowa ba ce. Duk wani wanda yake ganin wai zai wa wani izza, a'a, bai isa ba, ya yi tsararo. Wali rasulihi, haka nan kuma manzansa. Walil muminina, haka nan kuma ga muminai. Sai dai munafukai la ya'lamuna, zan haka ba, su zato suke su ne da izza. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
To.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kadda dukiyoyinku ko ‘ya'yanku su shagaltar da ku an zikirillah, a buran ambatan Allah. Amma abin da ake nufi a nan sallah. Kada wani abu da ya ɗau hankalinku ya shagaltar da ku a buran sallah. Wa man yaf'al zalika, wanda yake aikata haka, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu. To.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na'am. To, haka nan ya ce ku ciyar, ku ba da zakka mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, min qabli an yatiya ahadakumul maut, tun gaban fa mutuwa bata zo wa ɗayanku ba. Kaji na cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Ubangiji ina ma za a yi min wani dakaci zuwa lokaci kaɗan, fa saddaka, in budda zakka, wa akun min salihina, zaman na daga cikin bayin kamar gargaru. Lakin fargar jaji za ta yi amfani? Ba za ta yi amfani ba.
Lokacin ajali ne?
Ne, lokacin ajali, lokacin ajali, malakul maut ya zo zai fizge ran. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah baya dakata wa rai wacce ajalinta ya zo. Wallahu khabirun, Allah mai sanin komai ne, mai sanin duk abin da kuke yi ne, ba wani abin da yake buya gare shi. To.
سورة التغابن مدنية و18 آية.
Aya 18, kalma mai tanda 41, harafi 1070 daidai. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai yusabbihu lillah, yana tasbihin Allah, yana tsarkake Allah, yana girmama shi. Lahul mulku wa lahul hamdu, sarauta na ga Allah, haka nan mulki na ga Allah, wa lahul hamdu, godiya ta tabbata gare shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan kowane irin abu. Na'am.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Allah shi ne ya halitta ku, daga cikinku akwai kafiri butulu, wa minkum muminun, akwai mai imani aslan ko kuma daga baya. To shi ne ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai ganin duk abin da kuke yi ne. Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Ubangiji ya halicci sammai da ƙasa bil haƙƙi, da gaskiya, fasawwarakum, ko kace da hikima. Allah shi ya suranta ku, fa ahsana suwarakum, ya ainihin kyautata surorinku. Duk inda dabba ta kai da kyau, misali a ce barewa, barewa da kyau take, amma in ka dubi sifarta ka dubi mutum sai ka ga kyan barewa ba komai ba ne. Don za ka ga wani ƙaho haka, wani kunnuwa yana haka. Saboda haka Allah ya kyautata suran mutum. Na farko dai ga shi a tsaye kyam kamar alifi. Kuma tare da tsaye wannan tasa yana tsaye kyam, idan yana tafiya ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba. Kuma ya fece a guje farkai raddaddaddadda ya riƙa tada ƙura. A tsaye fa yake haka tsayi, amma ya tashi a guje ya ringa tada ƙura. To duk wannan hukuncin Allah ne. To ilaihil masir, makoma ga Allah take ba ga waninsa ba. To mu je mana.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Allah ya san
والله عليم بذات الصدور.
Allah ya san duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, ya san abin da kuke ɓoyewa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa.
ألم يأت
Wallahu alimun bi zati sudur. Allah masani ne da abin da yake cikin zuciya. Abin da yake bani mamaki, kaga mutane suna taɓo ya saban Allah. Allah kuma ya ce ina ganin ku, na san abin da kuke yi. Duk inda kuka shiga ina ganin ku, na san abin da kuke yi. Kamar irin abin nan na mutanen da, wato dattijai. Yawwa. In za su fita neman mata sai a kifa luru haka aka, wai kar a shaida su, sai a riƙa bin gefen garu haka. Ana ɓoye kama. Inda za ka shaida ai wani ne ko wani mai yar sarauta sarauta ne, ka ce yalla ai barka dare, sai shiru. Allah ya sauke, Allah ya sauke. To mu je malam.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Alam ya'tikum naba'u allazina kafaru, labarin waɗanda suka kafirta da can gabaninku bai zo muku ba ne? Ku ji an ce zaƙo sun ɗanɗani wa bala amrihim, wato musibar al'amarinsu ko kuma musibar sakamakon aikinsu. Walahum azabun alim, gashi kuma a lahira suna nan wato suna fama da azaba wacce take mai raɗaɗi, ko kuma azaba mai raɗaɗi za ta same su. To.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Yace zalika wancananka, kace to zalika wancananka Bi annahu, yanda al'amarin da sha'anin yake, kanat tatihim rusuluhum, manzanninsu sun kasance suna zuwa musu bil bayyinati, da hujjoji. Faƙalu, sai kaji sun ce, a basharun yahdunana, yanzu mutane ne za su shirye mu? Fa kafaru, sai su kafirce, wa tawallau, su ba da baya a buran wato ainihin shirya. Wastaghna Allah, Allah mawadaci ne a buran imani, sun ba su imani ba menene? Wallahu ganiyun, Allah mawadaci ne an khalqihi, a buran halitta ta sa, hamidun, abun godewa wato ainihin a bisa ni'imominsa. Na'am.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Kafirai sun riya cewa wai ba za a tashe su ba. Ce ne ba haka ba ne, na rantse da girman Ubangijina, lallai za a tashe ku, kuma lallai za a bayyana muku duk abin da kuka aikata. Yin haka a wurin Allah ba abu ne mawuyaci ba, al'amari ne yasiri mai sauƙi. Na'am.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzansa da hasken da muka saukar, Alƙur'ani, allazi anzalnahu, wanda muka saukar da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne ga dukkanin abin da kuke aikatawa. Na'am.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر عنه سيئاته وندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Tuna ranar da zai tara ku, sannan ita ce ranar taro, ranar kiyama. Zalik, wannan shine yawmut tagabuni, ranar kafunga. Kafunga na faɗa muku shine ka ba da mai tsada ka karɓi arha. Kafunga kenan, gamnu kenan. To musulmi muminai za su yi wa kafirai gamnu, domin duk gidajen da ka an ce duk mutum yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Komai kafircinsa Allah ya gina wannan. Amma kuma gidaddajin kafirai na aljanna sai a mai da su wato ainihin ga muminai. Gidaddajin muminai na wuta sai a sake haɗawa kafirai. To abin da yake gamnu kenan. Zalika yawmut tagabun, sannan shine ranar kafunga. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, wanda duk yayi imani da Allah ya aikata nagari, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare masa wato zunubansa, wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da shi aljanna wacce wato ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta. Khalidina fiha abadan, za a dawamar da zamansu a cikin aljanna har abada. Zalikal fawzul azim, wannan ku shine babban rabo a ce mutum ƙarshen rayuwa ta sa, ko ko idan Allah ya tashe shi yawmal qiyama zai shiga aljanna. Allah ka sa muna da rabo.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Waɗanda ainihin suka yi kafirci suka kuma ƙaryata Alƙur'ani, to waɗannan su ne ‘yan wuta, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Wa bi'sal masir, tir da makoma ko kuma matafiya idan mutum ya zama zamowarsa wato zuwa wuta ne. Allah kiyaye.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
Abin da ya faru min musibatin, wata musiba ta samu, To ba ta samuwa illa bi iznillahi, ay bi qada'illahi, da hukuncin Allah. Wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, Allah ya shirye zuciya ta sa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masanin komai ne. Na'am.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Idan kuka kauce, kuka ba da baya, kuka ƙibi, to ku sani fa ala rasulina albalagul mubin, isar da saƙo mabayyani shine akan manzanmu. Idan ya isar muku da saƙo, shi kenan, shi ya yi aikinsa. To.
الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Sarki Allahu, la ilaha illa huwa, ba wani ubangiji sai shi. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne ya kamata muminai su dogara, ba ga waninsa ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذرهم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani fa daga cikin mataikunku da ‘ya'yanku akwai maƙiya gare ku, fa hazaruhum, ku kiyaye su. Dan da kan zan maƙi. Wa in ta'fu, idan kuka yi rangwame, wa tasfahu, kuka ainihin yafe, wa tagfiru, kuka gafarta, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Na'am.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Hakika amwalukum, dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne a zaman duniya. Wallahu indahu ajrun azim, Allah yana da sakamako babba, shine gidan aljanna. Kada ku yadda ya tsere muku. Na'am.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Na'am.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Yace ku ji tsoron Allah iyaka ikonku. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wato ainihin wasma'u, ku ji, wa ku bi, wa anfiqu, ku ciyar, khairan li anfusikum, shi ya fiye muku amfani ga kankanku. Wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda ya tsare kwakwala zuciya ta sako ransa, to fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
Ubangiji azza wa jalla ya ce, idan kuka ainihin tuqridullaha qardan hasanan, idan kuka ba wa Allah rance mai kyau, shine ku yi sadaka an ɗibi kalbin, ku yi sadaka tare da jin daɗin zuciya. Na abu da wuya yake ni Isa. Subhanallah. Shi ne ce la'ifu lakum, ya riɓanya muku shi, wa yaghfir lakum, ya gafarta muku, wallahu shakurun, Allah mai yawan gode wa masu kyautaye ne, halimun, mai haƙuri ne, mai barin sai an je. Alimul gaibi wa shahada.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Masanin abin da yake gaibu a ɓoye, masanin abin da yake a sarari. Al'azizu, mabuwayi a cikin sarauta tasa, alhakimu, mai hikima a cikin duk abin da yake yi. Na'am.
سورة الطلاق مدنية وهي 12 آية.
Aya 12. To, Allah kiyaye. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aya 12, kalma 149.
Harfi 1170 daidai. Amin, amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Na'am. Ya kai wannan annabi, idan kuka saki mateku, ku sake su saboda idda ta su. Ku sake su saboda idda ta su. Wato kada mutum ya saki mace sakin da idda ta za ta yi tsawo. Wato abin da ake so, da ka sake ta, shikenan tana da damar ta yi idda. Ko an gane? Tana da damar ta yi idda. Amma kada ka sake ta sakin da za ta zauna ta yi ta zama ba ta yi idda ba, ko ko ta yi ta zama kafin iddar, amma ka saki mai goyo wacce ba ta haila. Kaga idan ka sake ta, misali farkon haihuwarta sai ka sake ta, wannan ba ka sake ta li iddatiha ba. Eh, dan za ta daɗe. Akwai matan da ba sa haila, suna shayarwa sai sun yi yaye. To ka gani, to wannan ka sake ta, ko kuma mustahaza, matar da take jinin istihala, jinin rashin lafiya. In ka sake ta, ba ka sake ta don idda ta ba. Inda za ka sake ta don idda ta, sai ka bari sai misalin ta zauna shekara ko gab da shekara a cikin jinin istihalan nan, to shi kenan sai ka sake ta a wannan lokaci. Amma in ka sake ta jinin istihala yana halin zuba ta sa, to kaga ka sake ta ba don idda ta ba, don ba za ta yi iddar ba. Sai ta shekara ko fiye da shekara. Ina fata an gane. Fadalliquhunna li iddatihinna, ay li awwaliha bi an yakuna talaqu fi duhurin. Haka kuma ka sake ta tana da tsarki. In ka sake ta tana da haila, ba ka sake ta dan idda ta ba. Wa ahsul iddata, ku ƙirga wato ainihin idda. Wattaqullaha rabbakum.
واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Na'am.
وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Na'am.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Ku ji tsoron Allah, ma'ana ku bi Allah ko ku bi umarninsa, kadda ku yi aiki da haninsa. Kada ku fitar da matan da kuka sake su don wato ainihin ana so su zauna su yi idda a gidaddajin mazajensu. Kada ku fitar da su min biyutihinna, daga ainihin gidajensu. Wala yakhrujna, su kuma kansu kada su ce lallai sai sun fita, hatta tanqadiya iddatuhunna, sai idda ta su ta kare. Illa an yatina bi fahishatin, sai dai idan sun zo da wani aikin barna. Tana gidan naka sai kaga tana kakkarumo maka maza suna zuwa wurinta, ko sai ka ta wurin aiki sai ka ji an ce ai wani ya zo ya zo ya yi zance da wance. To idan haka ne, to wannan ka iya cewa to fita ki tafi gidanku, duk shakiyancin da za ki tafi gidanku ki yi. Eh, to wato ya ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai idan sun zo da wata fahisha. Abin da ake nufi da fahisha zina, mubayyinatin a sarari. Wa tilka, wato ainihin abubuwan nan da aka ambata, hududullah, iyakokin Allah ne. Wa man ya ta'adda hududallahi, wanda ya ƙetare iyakokin Allah, faqad zalama nafsa, ya cuci kansa. La tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Idan an ce ta idda a gidanka, baka san abin da Allah zai kawo ba. Idan saki ɗaya ne ko biyu, ta yiwu wato ainihin ranka ya ji na son ta kuma ka sake mai da ita. To.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
To, Ubangiji azza wa jalla ya ce, wato ainihin faqad zalama nafsa la tadri la alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra, ko? Fa iza balagna ajlahunna, idan suka kai ajalinsu, idda ta ƙare, to fa amsikuhunna, ku mai da su in kuna nufin mai da su, bi ma'rufin, da kyakkyawa, aw fariquhunna, ko kuma ku rabu da su, bi ma'rufin, da kyakkyawa, banda cuta. Wai mazan yanzu ko ba sa jin wannan. Kamar ma Allah bai faɗi komai ba. Haka kurin mutum ya ta wahal da mace, ya ta wahal da mace, ya sa ta mu'allaka, ita bai sake ta ba, ballantana ta auri wani, shi kuma bai riƙe ta ba rikon da zai zama auren gaskiya. Ai ta yi wani, ai ta shari'a, ai ta shari'a, kullun shari'a. Kai, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Amma Allah ya ku riƙe su bi ma'arufin, da kyakkyawa, ba da sharri ba, ba da cuta ba, ko ku rabu da su da kyakkyawa. Yani utrukuhunna hatta tanqadi iddatuhunna, ku bar su har sai idda ta su ta kare. In idda ta su ta kare, ai shikenan, babu zancen kome, sai dai idan ɗaya ne ko biyu a sake ɗaura aure. Wa ashhidu zawai adalin minkum, ku shaida, ku kafa shaida akan cewa to kun mai da su. In ka mai da matarka, to ka samu shaida, ka ce to matata fa da na sake ta saki kaza na mashe ta. Abin da ake nufi kenan. Wa aqimu shahadata lillah, in za ku yi shaida to ku yi ta dan Allah, ba a yin shaida dan kowa sai dan Allah. Zalikum yu'azu bihi man kana yu'minu billah, wannan fa wa'azi ana yi wa wanda yake da imani da Allah shi, haka nan wanda ya imani da ranar lahira. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, kowa ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita daga ainihin bakan duniya da na lahira. To.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Na'am.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya sanya masa makhrajan, mafita daga dukkanin bakan cikin duniya da lahira. Wa yarzuqhu, Allah ya azurta shi, min haythu la yahtasib, ta inda baya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara da Allah, fa huwa hasbuh, Allah ne ya ishe shi. Inna Allah balighu amri, hakika Allah mai isar da muradinsa ne, abin da yake nufi. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, hakika Allah ya sanya kowane abu yana da gwargwadonsa. Na'am.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم.
Na'am.
إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر.
Na'am.
واللائي لم يحضن.
To.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Na'am.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
To wace ce take yin idda da sauraron jini? Wacce take yin jinin, amma wacce ba ta jinin ba, an yi ya ƙare. Allahu akbar. Yau da gobe. Wallai ya'isna min al-mahidi, waɗanda suka ɗebe tsammani daga haila, min nisa'ikum, daga matekunku, in irtabtum, idan kun kokwanto a cikin idda ta su, da me suke idda? Fa iddatuhunna salasatu ashhurin, sai idda da wata 3, an sauta sai ta zauna wata 3. Wallai lam yahidna, haka nan yara waɗanda ba su isa yin haila ba, tsohuwa da ta yi ta gama da yarinya da ba ta fara ba, aka aure ta aka sake ta. Ashe ka gani kenan ya halatta a auri yarinya, ko ba haka ba? Eh, to in ba da haka ba a sa ta cikin masu yin idda. Eh, wallai lam yahidna, waɗanda ba su yi haila ba, li sigarihinna, Saboda ƙanƙanta ta su, da me za su yi idda? Fa iddatuhunna salasatu ashhur, wato su yi idda da wata 3. Wa ulatul ahmali, ma'abota ciki kuwa, ajaluhunna, ajalinsu, ko mutuwa aka aka bar su ko kuwa an sake su, an yada'na hamlahunna, su haife cikinsu. Ko yanzu ka sake ta an jima ta haihu, shikenan ba idda. Ko yanzu mutum ya mutu aka jima ta haihu, shikenan ta fita daga idda. Wa man yattaqillaha, wanda duk ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah ya sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa duniya da lahira. Na'am.
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Zalika, wancanan ka ambato abin da aka yi magana a kai idda, amrullahi ay hukmuhu, hukuncin Allah ne. Anzalahu ilaikum, wanda ya saukar da shi gare ku. Wa man yattaqillah, wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah ya kankare masa miyagun zunubansa, wa yu'zim lahu ajra, ya girmama sakamakonsa.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن
Na'am.
لتضيقوا عليهن.
Na'am.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن.
Na'am.
حتى يضعن حملهن.
Na'am.
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
To, askinuhunna, ku zaunar da mataikunku waɗanda kuka saki, min haisu sakantum, a inda kuke zaune, min wujdikum, gwargwadon yalwarku. Wala tudarruhunna, amma kada ku cuce su, kamar shikenan tana nan a ɗakinta, duk sa'in da aka kawo wani abu sai a ce ku kai wani abu mai tsare ɗaki, sai a ce ajiye shi can ɗakin wanci. Damin itace ai da damuna ne, ku sa shi can gefen ɗakin wanci. Ko wani buhun shanshera wata kuka, sa shi can, kara min shi can a ɗakin. To kaga wannan akwai darar, ka cuce ta. Ka cuce ta. Wala tudaruhunna, kada ku cuce su, litulayyiqu alaihinna almasakina, dan ku matsa musu wurin zama. Wa in kunna ulati hamlin, idan kuma kun sake su suna da ciki, to fa anfiqu alaihinna, ciyarwa da shayarwa tana nan akan ku, Allah bai sare yadda ita ba. Kuma idan ba ku yi ba, wallahi azim sai kun biya ta a lahira. Ka yi mata ciki, tana da ciki, ita nan je kina sake ki, ta je ta yi ta zama a gidan su, tana ta fama da ciki, ba ciyarwarka ba shayarwarka. Wace shari'a ce ta saukar da wannan? Shari'ar Muhammadu manzon Allah? Babu, babu. Sai dai in ta Fir'auna kake yi, amma ba ta annabi Muhammadu ba. Shari'ar annabi Muhammadu, wanda duk ya san mace tana da ciki, falyunfiq alaiha, dole ka ciyar da ita. Amma nan idan an zo kotu mutum ya yi kara, matarsa ta ce ina da ciki, to kaji kai kana tana da ciki, eh, tana da ciki, wai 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 dan kar a yi masa zancen na buga. To yi kenan. Mutanen mu su kuma da mutunci, in an ce kina neman ci da sha, sai ta ce a alaga ta malam, a bashi, ba na nema. Dan me zaki bashi? Har iyaye sai su ce in kin je fa karki zancen ci da sha. Wato wai wai matsiyaci shine yake neman ci da sha. Ba haka ba ne, shari'ar Allah ce. Idan an ce to za a rubuta maka ciyarwa da shayarwa za ka biya, ya ce ai algata na ai ita ce ai ta ki zama, wai an kama su zancen da ba so. To ko ita ce ta ki zama, tun da ka sake ta, ai dai dole ne tun da tana da ciki ka ciyar da ita sai ta haihu, har zai zuwa haihuwarta. Dole ka ba ta salasa wajabat, da safe abin da za ta ci da safe, abin da za ta ci da rana, abin da za ta ci daddare, sai ka ba ta. Idan ka baka ba ta ba, wallahi tallahi sai ka biya ta a lahira. Kun ji na rantse muku, wallahi sai ka biya ta. Kuma ka san biyan lahira yanda yake. Biyan lahira ai aikin ka, in kana da kyakkyawan aiki a ɗiba a zuba mata, ba ka da shi a gabto mummunan aikinta a lafta maka, ka je kai ta fama da shi.
Saboda haka in mutum ya san shari'ar Allah, to baya bauɗe mata ya bi wata hanya daban ta son zuciya. Sai ka bi abin da Allah ya ce: wala tularuhunna wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Idan suna da ciki, ku ciyar da su har sai sun haihu. To in sun haihu ba kuma me za a yi? Fa in arda'na lakum, idan wato sun shayar muku da 'ya'yanku, fatuhunna ujurahunna, ku biya su, ku biya su kuɗin shayarwarsu, ku biya su, ku biya su. Sai ka biya kuɗin shayarwa. Mamanka ne ba mamanka ba ne, sai ka biya kuɗin shayarwa. Saboda haka ya ce fa'atuhunna ujurahunna wa atamiru bainakum, amma ku yi kyakkyawa tsakaninku bi ma'rufin, da ainihin adalci ko da kirki. Wa in ta'asartum, idan tabayaqtum fil irda, wato al'amarin ya zama ya kuntata a tsakaninku dangane da shayarwa, famtana al'abu min al'ujra, wato uba ce ni ba zan biya lada ba, wal ummu min fi'lihi, uwa ta ce to in baka biya ba ni kuma zan shayar ba. To a nan ake cewa ku yi adalci a tsakaninku. Ko fasaturli lahu ukhra, ai wata ta shayar da shi. In ta ce aka ce ai maka kuɗi ka biya ta, ce ai ni ba zan biya ba. Ita kuma ta ce to ni kuma zan shayar ba. To alkali sai ce to nemo wacce za ta sha da yarka ko ɗanka. Eh, nemo wanda za ta sha da wacce wanda zai sha da wacce za ta shayar maka da ɗa ko yarka. Eh, fasaturli lahu ukhra, wata ta shayar masa da yarta ko ɗan nasa. To.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
To.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Liyunfiq.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wanda yake mayalwaci ya ciyar da matar da ya saki gwargwadon yalwa. Waman ƙudura alaihi rizqo, wanda kuma aka takaita masa arziki, abin hannun ba yawa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya kuntata wa rai sai dai baya kallafa mata sai abin da ya sawwake mata. Sai yaj'alullahu ba'da usrin yusra, da sannu Allah zai sanya a sauƙi bayan tsanani. To.
وكأين من قرية أتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Da yawa daga alkarya, daga cikin alkaryo da ta yi zalunci, ta saɓi al'amarin Ubangijinta wa rusulihi da manzanninsa, fa hasabnaha hisaban shadidan, muka yi mata hisabi mai tsanani, muka azabtar da ita azaban nukura, azaba wacce take a barki. Fa zaqat wabala.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Ta zanɗani wato wabala, sakamakon musibar aikinta, sakamakon kwana aikin nata ya kasance husran, wato asara ce. To.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Na'am.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Allah ya tanadi azaban shadidan, azaba mai tsanani. Fattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, ya ulil albabi, ya ku masu hankali waɗanda ainihin suka yi imani. Hakika Ubangiji ya saukar da zikiran Alƙur'ani ilaikum, ya zuwa gare ku, wato kuma ya rasulan. To mu je.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله لهم رزقا.
To Ubangiji ya ce qad anzalallahu ilaikum zikra, ya ce rasulan, Ubangiji ya aiko manzo gare ku yana karanta muku ayoyin Allah bayyanannu don ya fitar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari daga cikin duhun kafirci zuwa hasken imani. Wanda duk ya yi imani da Allah ya aiki nagari, Allah zai shigar da shi aljannatai da ainihin al'anharu take gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, za a dawwamar da zamansu a cikinta har abada. Allah ya kyautata rizkan arziki lahu ga wanda ya sa a cikin aljanna. To.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Ubangiji shi ne ya halicci sab'a samawatin, sammai guda bakwai, hakanan daga ƙasa ma ya halitta kwatankwacin su ƙasai guda bakwai. Ya tanazzalul amru, sai dai kullum Ubangiji yakan faɗi samawat, sammai, yakan ce wal ardo da ƙasa, sai ka ji an sammai jam'i ake, ƙasa kuwa sai a faɗe ta bil ifradi da sunan abu ɗaya. Me yasa na gaya muku sai dai in manta kuka yi? Saboda sama an halicce ta ne da nau'o'i daban-daban daban-daban, saboda haka ake cewa samawat. Ƙasa kuwa nau'i ɗaya ne. Eh, nau'i ɗaya ne, ƙasa duk nau'i ɗaya ce, bakwance amma nau'i ɗaya ce. Eh, to shine ya ce ya tanazzalu al'amru bainahunna, Allah yana saukar da al'amari tsakanin sama da ƙasa, kamar saukar mala'iku, kamar saukar ruwa, kamar saukar rahama, kamar saukar azaba. Lita'lamu, dan ku sani, anna Allah ala kulli shay'in qadir, cewa Allah mai iko ne akan komai, wa anna Allah qad ahada bi kulli shay'in ilma, kuma ilimin Ubangiji ya kewaye da komai. Na'am.
سورة التحريم مدنية وهي 12 آية.
To, Suratul Tahrimi, wato ihda, me kace, ihda asharata, to nan ma 12 ne, kalmomi 149, harfai 1060 daidai. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك، ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Ya kai wannan annabi, don me kake haramtawa kanka abin da Allah ya halalta maka? Wato shine saduwar da ya da Mariyatul Qibtiyya. Hafsa ta yi fushi, ya Sayyidina Umar ya lallashe ta, ce to ba zan ƙara wato ainihin kiranta ba. Nan ko ya kira ta ne kamar yadda waɗansu masu tafsiri suke faɗa. Abin da ya sa ban cika faɗan maganganun masu tafsiri ba, waɗansu maganganun su ba sa dacewa da a dangana su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa nake jin tsoron haka. Amma sun ce wai ma'aiki ya Hafsa ta nemi wato ainihin za ta je ta gano gida wajen babanta Sayyidina Umar. Da ta tafi, annabi ya kira Mariyatul Qibtiyya a ɗakin ta, ya zance da ita. Da ta zo sai ta ce to ashe shi yasa kai min izini nan ka kira Mariya? To shine annabi ya lallashe ta, ce to shikenan, ba za a sake ba. To amma ai Allah ya halarta masa ita, gidan kuma nasa ne. Shi yasa Ubangiji shi ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halarta maka? Mariyatul Qibtiyya ai ku yangakka ce, Muqawqis shi ya baka ita, ya aiko masa da Mariyatul Qibtiyya da Sirina da Dandal ko Dundul. Dundul ɗin na ita ce alfadaran manzon Allah. Annabi ya ba Hassanu Sirina mawaƙinsa, ya riƙe Mariyatul Qibtiyya da ita alfadara.
To shi ne ce dan me kake haramta a kanka abin da Allah ya halalta maka? To shi ne ya ce tabtage mardati azwajika, dan kana neman yardar da mataikunka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai rahama ne. Wannan hana wa kanka da kai ya saba shari'ar Allah, amma duk da haka Allah ya yafe maka. Na'am.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم.
Hakika Allah ya shar'anta muku tahillata aymanikum, yanda ainihin za ku fita daga rantsuwarku, halli warwarewa, in kai rantsuwa me zai warware maka ita, ta yaya za ka bi ka fita? Bil kaffarati, da yin kaffara. Tahillata aymanikum, rantsuwarku, to ya sanya muku mawarwara. Wallahu maulakum, Allah shine Ubangijinku, wa huwa al-alimul Hakim, shine masani mai hikima, shi yasa yake shar'anta muku shari'a da ta dace da ku ba kuma mai wuya ba. Na'am.
وإذا أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
To tuna yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ainihin gaya wata daga cikin mataikunsa hadisan.
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه
To.
وأعرض عن بعض.
To, wato ainihin an ce Hafsa ɗin da ya sai na Umar ita ya gaya wa, ya ce karki faɗa wa kowa, amma sai ta gaya sai da Aisha sabili da kansu ɗaya har abada suna tare. Haka ma ma'aiki ya rasu ya bar su tare. Wa azhara Allahu alaihi, ay falamma nabba'at bihi, yayin da ainihin ta ba wa Aisha labari da shi, wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana cewa abin da ya ce kar a faɗa an faɗa, arrafa ba'dahu, wato sai ya sanar da shashin sa, wa aral an ba'alin, kuma ya watsi da shauran. To.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Yayin da ya gaya mata ya ce kin fa faɗa, ta ce waye gaya maka? Ƙala nabba'ani al-alimul haki al-habir, masanin komai wanda ilimin sai kewaye da komai shi ya gaya min, ya ce kin faɗa. To.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Na'am.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه.
Na'am.
وجبريل وصالح المؤمنين.
Ubangiji ya ce,
والملائكة بعد ذلك ظهير.
Na'am. In tatuba, idan kun tuba, ila Allah, ga Allah subhanahu wa ta'ala, faqad sagat qulubukuma, hakika zuciyarku ta karkata zuwa cewa kun yarda da haramcin da annabi yawa kansa, ya ce ya rabu da ba zai sake kiran Mariyatul Qibtiyya ba. To ku tubar wa Allah. Wa in tazahara, idan ku kuka yi masa wato ainihin ku, ko kuma wato ainihin kuka ce sai yayi, to fa inna Allah huwa maulahu, ku sani gaba da annabi ko jayayya da shi ba za ta yi daɗi ba, domin Allah shine ubangijinsa kuma shi yake taimaka masa. Kai daga cikin rundunar annabi Muhammadu ma akwai mala'ika Jibrilu, kai da duk salihin mumini ma rundunar annabi Muhammadu ne. Eh, to shikenan. Wal mala'ikatu, mala'iku ma ba da zalika, bayan wannan zahir, su ma zuhara'u ne, ai masu taimakon manzo ne sallallahu alaihi wasallam.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
To Allah subhanahu ya ce, wato asa rabbuhu in ɗallaka kunna, ya kusata ƙwarai idan da zai sake ku, Allah ya canja masa waɗansu matan da suka fi ku, wai muslimatin musulmai, muminatin masu imani, qanitatin masu bin Allah, ta'ibatin masu tuba, abidatin Masu ibada, sa'ihatin, masu azumi, sayyibatin, wato zawarawa, wa abkaran, da budare, duk sai Allah ya aura masa. To.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na'am.
وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Na'am.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsare kanku da ainihin iyalinku naran shiga wuta, wutar da ake hura ta, wato mutane su ne mahurinta, su ne kiraren cikinta, wal hijaratu, da duwar watsu tankar gumaka. Alaiha mala'ikatun gilaz, mala'iku masu tsananin ƙarfin wato jiki ko kuma taurin rai suna nan a cikinta, shidadun, masu tsanani a cikin kamu. La ya asuna Allah ma amarahum, ba sa saban Allah abin da ya umarce su, suna aikata duk abin da aka umarce su da shi.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Ya ku waɗanda kuka kafirta, kada ku yi hanzari a yau. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika za a saka muku abin da kuka kasance kuna aikatawa. To.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tubar wa Allah tuba ta gaskiya, ba tuban muzuru ba. Asa rabbukum, Ubangijinku ya kusata in kun tuba ya kankare muku miyagun ayyukanku, kuma ya shigar da ku aljannatai wacce ainihin ƙoramu suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta. Ranar da Allah ba zai kunyatar da annabi da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi ba, za a gansu haskensu yana tafi a gaba gare su, hakan nan yana tafi a damansu, suna cewa ya Ubangijinmu, cika mana haskenmu, wato ka kai mu aljanna. To faghfir lana, ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne akan komai. To, amin. To.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
To.
ومأويهم جهنم وبئس المصير.
Ya kai wannan annabi, yaƙi kafirai da takobi, ka yaƙi munafukai da harshe da hujjoji, tsananta musu bil intihari wal makti. Wa ma'awahum jahannama wa bi'sal masir. Makomarsu wutar jahannama, tir da makoma idan makoman mutum ta zama wutar jahannama. Allah kiyashe mu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين، من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya sanya misali ga waɗanda suka kafirta, matar annabi Nuhu bata musulunta ba, da matar annabi Lutu ita ma ba su musulunta ba. Kana ta waɗannan su biyun nan sun kasance ƙarƙashin bayinmu Daga cikin bayin salihai na gargaru, amma fa khanatahuma, suka ha'ince su a cikin sha'anin addini. Shine ya ce falam yughniya anhuma, wato mazan su Annabi Nuhu da Annabi Ludu bai su wadace su da komai ba, min Allah, daga azabar Ubangiji, shay'an, da wani abu. Aka ce da su ku shiga wuta tare da masu shiga. To.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Wane mutum? Hakanan Allah ya sanya misalin kwatankwacin masu imani. Matar Fir'auna ita ce wato ainihin wato Asiya, ta ba da gaskiya da Annabi Musa. Sannan ya ce matar Fir'auna iskalat, tuna yayin da ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna, Allah ka gina min gida a aljanna, Allah ka kuɓutar da ni daga Fir'auna da aikin Fir'auna, Allah ka kuɓutar da ni daga mutanen da suke azzalimai waɗanda ba a kan addinin gaskiya suke ba. To.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Hakanan ya sanya misali da Maryama ‘yar Imrana wacce ta kiyaye mutuncinta. Fanafakhna, Ubangiji ya ce muka yi hura, min ruhina, daga ainihin huran mala'ika Jibrilu. Fasaddaqat bi kalimati rabbiha, ta gaskata kalmomin Ubangijinta, ai shari'a ta sa da littattafansa wacce aka saukar. Wa kanat, ta kasance, min alqanitina, daga masu bin Allah. Wanda yake gaba da ɗan uwansa musulmi, to waɗannan masu gaba da junan nan Allah ba zai ba su falalan Lailatul Qadr ba. To haka nan kuma wato ainihin da wanda yake sabawa iyayensa. To sai wani yaro ya tambaye ni, ce to wai ya ce a tambaye ni shi akwai wani mutum da baya magana da shi, amma abin da ya hana shi magana da shi saboda shi mutumin ya nemi ya yi lalata da shi, to saboda haka ya daina magana da shi. To shine na amsa masa a nan, barin magana da wannan ai shi ya fi alheri. Dama fasiki ce aka yi a ƙaurace masa. Me amfanin magana da wannan wanda zai neme ka da lalata, ya tura ka cikin wuta, cikin azabar Allah? Ai rabuwa da shi tafi. Eh, tafi. To sai mu je abin da za a faɗa, dan na ga lokacin ya tafi ko? Na'am.
Wannan wani mutum ne yake tambaya cewa menene hadisin da aka ce, a wannan hadisi ne aka ce idan mutum talauci ya dame shi ya ƙara aure?
Na haddar hadisi ne, ni hafizul hadisi ne, amma dai na san akwai shi, amma na san akwai shi inda wani ya zo ya kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce talauci ya same shi, annabi ce je ka kai aure. Kamar yadda wani ya zo ya tambayi annabi ce ciwo ya dame shi, ce tafi ka sha zuma. Ya ce na je na sha zumar amma ban warke bai, ce tafi ka sha zuma. Haka annabi ya riƙa masa sai da ya warke. To wannan ma an ce da yake ai na yi auren amma dai har yanzu ina cikin hali, ce tafi kai aure. To ya yi auren har Allah Ubangiji ya yaye masa. Wannan wata mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ana sabawa annabi ne. Ba je ka kai aure ba, ko ce je ka ɗauko dutse, ba sai ka tafi ka ɗauko ba. Ya ce ɗauko dutsen nan shine zai zama maka sababin arziki, ai sai ka je ka ɗauko, saboda ba a saba wa manzon Allah. Yawwa. Na'am.
Wannan wasu mutane ne suke aiki a wata masana'anta ta atamfa. Suna so da Allah malam yayi nasiha ga ma'aikatan masana'antu kuma ya mai kuka su gwamnati cewa ba a bari suna zuwa sallar juma'a, kuma hansa sallar ma ba a bari.
Ni dai kuka rashin sallar juma'an nan an daɗe ana yin sa tun bara. To wai ni mai zafi ne? Su ma'aikatan ba sa fashewa su bar musu ma'aikatar, wani abu ne. Mutum a ce ba zai sallar juma'a ba, sallar juma'a sharadi ce a wurin musulmi.
Sai su haɗa kansu in suna da yawa, su ce to ko ku sallame mu da yake ba, ko kuma ku riƙa ƙyale mu ran Juma'a mu je mu yi wa sallah sannan mu dawo. Dan me za a hana mutum sallar Juma'a? Ai bai kamata ba. Lallai a ba su dama su je su yi sallar Juma'a. Na'am.
Menene hukuncin wanda yawa mahaifinsa ƙarya bayan ya rasu cewa ana bin sa bashi dan ya karɓi kuɗin ya biya buƙatar kansa?
Eh to, hukuncinsa azzalumi ne, ya zalunci magada 'yan uwansa.
Wannan mace ce take tambaya cewa azumin ta ya yanke, amma ta iya zama da addu'a kamar yadda masu sallah suke yi?
Ba komai, in dai dan addu'a ce ba komai, ta yi addu'a, ai roƙon Allah ne.
Haka kalla.
Na'am.
Wannan wata mace ce, mijinta matafi ne. Ya yi tafiya sai aka aiko ya rasu.
To.
Ta yi masa takaba.
To.
Ta yi aure.
To.
Ta haifi 'ya'ya biyu.
Na'am.
Ran nan kaɗan sai ga shi wancan miji na da ya dawo.
A to yake ne ita ko.
Menene matsayin auren su ko kuma 'ya'yan wannan menene matsayin su?
‘Ya'ya nata ne, namijinta ne, shubuha ce, kuma sai dole ta koma wurin mijinta dai tun da ya dawo bai mutu ba. Eh, sai ta yi istibra'i ta koma wurin mijinta.
Wannan wata mace, wata yarinya ce ta aiko take cewa tana so a yi wa mahaifinta nasiha.
To.
Tun da suka rabu da mahaifiyarta shekara 10 kenan, sau ɗaya ta zuwa gaishe su.
Kai.
Kuma bata san garin su ba, mahaifiyar ma bata san garin su ba.
To Allah ya sauwaƙe masa. To kun ji irin zaluncin na maza. Yanzu a ce mutum ya haifa mace da ɗa da ya, amma a ce wai shekara 10 bai je inda ya tasa take ba. Me zai ce idan Allah Ubangiji ya tambaye shi haƙƙin 'yan nan tasa yau malkiyama? Ni ina ganin mutane da yawa su dai abin da ya dame su kurin aure. Auren ma ba waɗansu ba zurriyan ma suke so ba, ba su damu da zurriya ba. Eh, auren kurin suka damu da shi. Saboda hakan auren nan ya balle, to komai ma ya balle. To wannan zalunci ne ko kuskure ne wanda bai kamata a ce musulmi yana wannan ba. Wannan halaye duk na maguzawa ne. Na'am. Na'am.
Wannan wacce ke tambaya cewa azumin kafara azumin wata 2 ne.
Ku dai halin ku kenan, ana magana ku kuma kuna wata. Menene?
Azumi wata 2 ake yi a kafara. Ko a ciyar da miskinai 60. To in za a ciyar da miskinan a rana ɗaya za a bayar ko kuwa rana rana, kowace rana za a?
A in dai kafara ce sai a bayar rana guda ma ba komai.
Haka kalla. Mace sai da mijinta suka yi 'ya'ya biyar. Amma ba ta sallah. Amma sai an yi mata nasiha sai ta kama sallah kwana 2 ta daina. To shi mijin abin ya dame shi, yace menene matsayin addininsa kuma yaya zai yi da wannan mace?
A ni dan ni ne sai in sauta kuran, ba wata magana. Wanda baya sallah mai amfanin zama da shi? Dan ce fita, zo ki wuta ki tafi inda zaki.
Haka kalla, lokaci ya kure kuma akwai masu neman addu'a.
To shikenan.
Akwai sakuna.
A yau da farko abin wanda zan fara, ku dakata don Allah kar ku dame ni. Wanda zan fara yi wa addu'a akwai wani ɗa ne a wurina, Abdullahi Amin, wanda yake yaron Amin ɗan tata ne wanda yake a Jidda. Na ji wani abu ya same shi marar daɗi, na so masa addu'a Allah Ubangiji ya yaye wannan abun, kuma Allah kiyaye gaba kada ya maimaita. Ba dai wani rashin gaskiya ya ba, tsautsayi ne. Allah kiyaye kuma Allah ya sa abin ba zai maimaita ba. A cikin addu'a ta zan shigar da shi. Kuma kullum in na zo addu'a ba kwa tuna min Balaraba Ismail, wanda ya riƙe masallacin nan riko na gaskiya. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Da shi da Dr. Hassan Gwarzo, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta. Su ne tushen wato ainihin wato riƙe masallacin nan. Ga ɗan uwana wanda yake kamar amini na ne, tare muka taso, tare muka rayu, Alƙali Yusufu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Hakanan kuma duk shauran 'yan uwa, 'yan uwa na dangantaka da 'yan uwa na musulunci, Allah Ubangiji ya yafe musu ya gafarta musu. Kuma Allah ya sa abin da muke faɗa wato muke roƙa musu Allah ya ba su. Na'ibi na wannan masallaci Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Na'am.
Wannan wata mace ta aiko ta ce tana so a ayyuka addu'a ta ba ta lafiya.
To.
Ta ba ta lafiya.
To Allah ya sauke.
Mai biredi ta aiko sadakar wannan.
Allah ya karɓa.
Ce a ba malam ɗaya da mutane.
To Allah ya karɓa. Eh to karka eh.
Ta ce a ba malam Qur'ani sadaka ɗaya.
A'a. To.
Masallaci ɗaya.
Na dalla. To Allah ya karɓa, Allah ya ba da lada.
Suka aiko suna neman addu'a.
Na'am.
Alai na masallaci ne.
Na'am.
Na'am. To, riƙe, riƙe da kyau.
Akan kalla, wani ya kama haihuwa, ya samu ɗa Muhammad.
To.
Ya aiko goro, ya ce ana yana so a masa addu'a.
To, Allah ya raya. Allah ya raya.
Akan kalla.
Na'am.
Wannan wata ce ta aiko, ita ta ce a baka 200.
To.
Maja baki 100.
To.
Kashifal gummati 40.
A'a. Kashifal gummati kullum sai sake wani.
To ga wata ma baiwar Allah ta aikowa da ainihin malam naira 200.
Na'am. Allah ya karɓa.
Saƙonni dai ga su nan.
Wanne?
Wannan ita ma ta aiko naira 200.
Har ba su gaya mun ba.
Naira 100.
Ai, ba ya gaya mun.
Maja baki naira 50.
Wannan na cikin wasiƙan nan nawa ne ko na nan? To, madalla. To, shi kenan. To, ka kyauta.
Hawwa'u Yusha'u Gumel.
Na'am.
Hawwa'u Yusha'u Gumel.
To.
Ga wani saƙon an ce a ba malam naira 50, kashifal gummati naira 20, malam naira.
A'a, kashifal gummati.
Sai addu'o'i malam. Akwai masu ciwo da dama, akwai masu neman haihuwa.
Na'am.
Akwai
To, riƙe wannan, wannan. Rike.
Akwai mai ciwon ido ta kawo naira
To.
Akwai ni ma ce kawo maka.
To.
Kai guda ɗaya, na malam guda ɗaya, na'ibi guda ɗaya.
Allah ya karɓa. To, ɗauki naka, ɗauki naka.
Suna roƙon addu'a.
Ɗauki.
Ibrahim mai magani.
Gashi.
Aka yi kana akwai wata mace.
Na'am.
Allah ba ta haihuwa 'ya'ya huɗu.
Na'am.
Tana ƙofar gidanka yanzu, tana so a mata addu'a.
Ha, me kai ta ƙofar gidana? Ni ne mata cikin 'ya'ya huɗu? To. Don Allah ku daina tura min abin da zai dame ni.
Wanda kuma
A'a, ina zuwa, me yasa aka ce ta je ƙofar gidana? Eh? Me yasa aka ce ta je ƙofar gidana?
Ai ba wanda ya ce. Ta aikowa aka yi.
Aikowa aka yi.
Waye aiko?
Ga mai saƙo da kawo.
Waye? Kai ne ka je ka aje, je ka ka ɗauke ta ka kai ta gidanku. In na zo zan ba ta sadaka, amma ka tafi da ita gidanku.
Ba a gidan za ta zauna ba. Addu'a ta zo nema. Addu'a ta zo nema.
'Ya'ya huɗu?
Ya ce a
To ko mata ta, eh?
A masa addu'a gida ba saka shi.
Wannan na waye? To, shi kenan.
Shi kenan malam, sai a addu'a.
Ba riƙa tura min wahala.
Waɗannan masu addu'a ne.
'Ya'ya huɗu, ko ta ake ta haifi 'ya'ya huɗu.
Wannan na masu neman addu'a ne.
To, madalla. To, madalla.
Da neman aure.
Maza da mata ga shi.
To, madalla. To, madalla.
Allah Ubangiji ya saka musu da alheri.
To, madalla.
Allah biya kowa buƙatarsa.
To, madalla. Wani Alhaji Sabo.
Duk wani mai buƙatar addu'a da Allah Ubangiji ya sa mun sa addu'a a cikin.
To, shi kenan.
Mun sa niyyar kowa a cikin addu'ar nan. Allah biya kowa addu'ar. Allah biya kowa buƙatarsa. Da wanda suka kawo saƙon ainihin sadaka da wannan a saurara da Allah.
Muka ambata da waɗanda suka ambata cewa suna neman addu'a, ko a takarda suka rubuta ko kuma da ka suka faɗa, to Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Wanda yake da wata buƙata, Allah ka biya masa. Wanda wani abu ya dame shi, Allah ka sauwaƙe masa. Wanda mutuwa aka yi masa yake neman addu'a, Allah ya gafarta. Wanda yake nema masa addu'ar, Allah ya ji kansa. Mu kuma Allah ya ba mu cikawa da imani. Allah ya kiyashe mu taɓewa, Allah ya kiyashe mu ribata shaiɗan. Allah ya sa wannan kishirwa tamu da ta amfane mu. Kuma Allah Ubangiji ya mana muwafaka mu ga Lailatul Qadr mu addu'a a cikinta. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe wa iyayenmu da 'yan uwanmu maza da mata da abokanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da masu yi mana alheri. Allah Ubangiji ya saka musu. Da mu da waɗanda suke sauraro suke duban talabijin da dare, Allah Ubangiji ka gafarta mana jami'an. Allah kai mana rangwame jami'an. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Allah ka amsa mana dan kashiful gummati.
Allah ya amsa.
اللهم إن العلم عندك وهو محجوب عنا ولا نعلم أمرا فنختاره لأنفسنا، وقد فولنا إليك أمرنا ورجوناك لفاقتنا وفقرنا، فارشدنا اللهم إلى أحب الأمور إليك وأرضاها وأحمدها عندك عاقبة، إنك تفعل ما تشاء بقدرتك، إنك على كل شيء قدير. بسر الفاتحة.